Madina, Madina.
Hukumar tace fina-finai da ke Kano ta cafke mawaƙin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama Bashir Ɗandago. Ku biyo mu domin jin cikakken wannan rahoto. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwan ka tashar nan na farko, muna roƙo da ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an jima da yi mana subscribe, muna roƙo da a danna alamar like.
Ma da san ka mun ka damu da juna, juyi mun.
Shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano ƙarƙashin shugabancin Ismaila na Abba, wanda aka fi sani da Afa Kalla, ya bayyana hakan ne a yayin zantawarsa da manema labarai. Afa Kalla ya ce an kama Ɗandago ne sakamakon wata waƙa da ya fitar ba bisa ƙa'ida ba. A cewarsa, waƙar za ta iya tunzura mutane, sannan ya yi gugar zana ga malaman jihar Kano baki ɗaya akan dambarwar da ke tsakanin malaman da kuma Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara.
Kira maka sauƙi, ga zakirai suna zikiri.
Wannan kame dai ya biyo bayan sakin waƙar da Bashir Ɗandago ya yi, ya ci mutuncin malaman jihar Kano baki ɗaya.
Kutuyi ka wuce duka kima da ɗaukaka hagunka da dama.
Madina.